Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda malama take tattauna mana akan na tara, hanyoyin da ya kamata a samar da su wurin sauƙaƙe aure. Malama, bismillah.
To, muna magana ne akan na tara, wato samar da yanayin da zai sauƙaƙe aure. To mun ɗauko bayani, mun yi bayani akan samar da yanayin. To yanzu kuma za mu ga cewa yarinya sai ta taso ta kai haddin da ya kamata a aurar da ita, sai a ƙi aurar da ita ko kuma ita ta ƙi yin auren. To wannan shi kan shi zai iya haifar da wani fasadi. To shine imamai suke hani akan cewa idan yarinya ta kai munzilin da ya kamata a aurar da ita, to abin da ya fi gare ta, wato maganin da ya fi gare ta shine a aurar da ita. Ruwaya ta zo kamar haka ne, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innal abkara idza adrakna ma yudrikna nisa'u fala dawa'a lahunna illa al-bu'ul. Wato 'yan mata idan suka kai haddin da ya kamata a aurar da su, ba su da wani magani gare su, ba su da wani maganin da ya fi, wato ba su da wani abin da ya fi alheri gare su shine a aurar da su. Menene ne ka zauna ka riƙe yarinya a cikin gida, ta kai haddin da ya kamata a aurar da ita amma tana zaune cikin gida? Kuma wannan duk da wasu in muka duba za mu ga yarinyar tana zaune ne akwai sababin da ya sa take zaune, akwai kuma waɗanda kawai ba su da ra'ayin yin auren ne lokacin. To shine ake magana akan cewa akan wa'innan da ya zama akwai sababi, kamar ba ta da shi, ga wanda ya fito yana nema a aurar da ita, su kuma iyayen ga abin da suke so sai ya yi tukunna.
Ko kuma ita yarinyar ma
Ko kuma ita yarinyar. To idan ya zama mun sauƙaƙa ma kanmu, mun sauƙaƙa ma junanmu, mun samar da hanyoyin da zai sa aure ya yi sauƙi, to za mu ga abin ya sauwaƙake, wato ya yi sauƙi gare mu. Wannan akan wani yin ruwayar kamar Imam Rida ne ya ruwaito ta na cewa an saukan ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan cewa, wato akan aure kenan aka yi wa manzan Allah. To manzan Allah bayan ya gaya wa mutane sai ya hau kan mumbari. Da ya karanta hadisin nan ya hau kan mumbari ya yi bayani sosai, ya yi bayani akan muhimmancin aure da sauransu. Kafin ya sauko a take a nan a aikace sai da ya aurar da yarinya guda ɗaya, yarinyan wannan yarinyan Zubair bin Abdulmutallib, wato zai zama kamar yarinyar wannan ammansa kenan. Sai da ya aurar da ita. Nan mun gani a aikace kenan ya aikata. Bayan ya yi bayani, ya yi bayani sosai, ya hau kan mumbari, ya hau kan mumbari, ya yi bayani, ya yi bayani, sa'annan kuma sai ya aurar da yarinya ammansa. Sannan kuma akan muhimmancin aure shi ma kanshi akwai ruwaya da ta zo take cewa daga manzon rahama, aktharu ahlin naril uzzab, wato mafi aksarin mutanen wuta wannan, me ake cewa, waɗanda ba su da aure ne.
Aure ba.
Eh, marasa aure ne. Saboda in muka duba yanzu mafi aksarin fasadi da zinace-zinacen da suke aukuwa za mu ga daga janibin samari da 'yan mata ne waɗanda ba su da aure. Da wuya ki samu macen da take aure tana irtibaɗi, wato tana mu'amala da wani namiji. Mafi aksari 'yan mata ne waɗanda ba su da aure. Ba wai kawai 'yan mata ba kawai, da waɗanda kamar zawarawa da sauransu su ne suke yin haka. To shine ake cewa manzon rahama yake cewa mafi aksarin waɗanda suke cikin jahannama to waɗannan ne waɗanda ba su da aure. Wannan akan muhimmancin aure kenan. Idan har an san cewa wannan yarinya ta isa munzilin aure, to me zai hana ba za a aurar da ita ba? Abin da ya fi gare ta shine ya aurar da ita. Sannan da akan muhimmancin aure wata ruwaya akan daga Imam Baqir ta zo yake cewa raka'a biyu ta wanda yake mai aure ne tana daidai ne da raka'a 70 ta wanda tana daidai ne da raka'a 70 ta wanda bai da aure. Wato mutum mai aure idan ya yi raka'a biyu, to mara aure kafin ya kamo sa da wannan ladar da zai samu ta wannan raka'a biyu da mai aure sai ya yi raka'a 70.
70 malama. In aka ninka sa nawa kenan? Bibbiyu.
Garaɓasa.
Garaɓasa kyauta kenan.
To wannan daga cikin muhimmancin aure kenan.
To wanda ba su aure ba su sauri.
Har akan ibada.
Ai sauri a auratar da su ko ga garaɓasa nan.
Ai kuwa. Wallahi garaɓasa sosai. Sannan kuma wannan ruwaya guda biyu akan muhimmancin aure kenan. To akwai kuma wata ruwaya da Manzon Allah yake hani akan mutanen da suke cewa ba za su yi aure ba. Kamar a lokacin a zamanin Manzon Rahama, wata mata ta zo gurin Manzon Allah take ce masa ita ba za ta yi aure ba. Aka ce saboda me ba za ta yi aure ba? Ta ce saboda ita tana so ta kai wani matsayi, akwai matsayin da take so ta kai kuma ba ta so ta yi aure, wato akwai wasu falaloli da za ta samu idan ba ta yi aure ba. Sai Manzo Allah yake ce mata la, ina, ba haka ba ne. Falau kana dhalika fadlan lakanat Fatimatu ahaqqu bihi minki, innahu laysa ahadun yasbiquha ila al-fadli. Wato da a ce akwai wata falala da mutum zai samu idan bai yi aure ba, mutumin farko da ya kamata ya ƙi yin aure shine Sayyida Zahra.
Sahara.
Saboda menene? Idan muka duba duk wasu ayyuka kyau, kafin kowa ya aikata shi sai Sayyida Zahra ta aikata.
Ta kiyaye.
To mu kuma ai muna so mu koyi da ita ne.
Mu kiyaye.
To dan me za ta zo ta ce ba za ta yi aure ba? In dai har tana so ta yi koyi ga Sayyida Zahra ne, to dole sai ta yi aure. Ba wata falalar da za ta samu na rashin yin aure. Da akwai falala kuwa da Sayyida Zahra ba ta yi aure ba, tunda ita ce shugaban matan duniya. Tunda Sayyida ko ta yi aure, ai kowa ko ya zama kamar wajibi gare sa kenan in dai har yana bin.
In ma muƙami ne, in ma asali ne.
In muƙami ne sosai, in asali mutum yake nema, in muƙami ne ke komi, in mutum yana nema sai Sayyida Zahra duk ta tattara su.
Komai ma ita ta tattare su.
To idan mutum yana so ya samar da su ko dole sai ya yi koyi da ayyukan da ta yi. Duk abin da zai yi ya zama ya daidaita, ya ɗora shi akan irin rayuwar Sayyida Zahra alaiha salam.
Turbanta. Salamtu.
To wannan ruwayar da muka karanta tana bayani ne akan wato Manzon Allah yana hani ne akan masu ra'ayin cewa su ba za su yi aure ba, wanda akwai su da yawa yanzu za mu gani. Ba mutum ba ma akwai su da yawa, mutum yana tunanin cewa idan ya aure kamar abubuwan da yake so ya yi duk zai takura, ba zai isa ga wannan abin da yake so ya yi ba.
Takura ne.
Idan ya aure dole yanzu sai ya dinga wasu ayyukan da baya yi a gidansu, sai ya dinga wasu ayyuka da sauransu dai waza'if ɗin da ya hau kansa, sai ya ga kamar cewa wannan auren zai hana sa isa, zai takura su, zai hana sa isa ga wannan.
Takura ne.
To da akwai wasu fada'il falaloli da suke kunshe da rashin aure, to mutumin farko da zai ƙi shine Sayyida Zahra. To ko inda muna so mu koyi da Sayyida Zahra, abu na farko shine mu aure.
Saboda a cikin ma auren, ko da yake malama kin ma yi mana bayani, su ma kamar yanzu da kika kawo raka'a fa biyu na falaloli, inda mutum zai juye a ta bayyana falalolinsa, me in ka yi kaza a ɗakin mijinki, a ta yi bayani kamun kai,
Ita ce Ai shi ne. A baya da muka yi bayani akan kamun kai, muka ce shine a sanar da mutane, tasirinsa.
a sanar da mutane tasirinsa. Haka shi ma
To idan mutum ya san tasirin da aure zai masa, ai ba zai zauna a barshi a baya ba.
ba zai zauna a gida ba.
Ba zai zauna a gida ba, saboda ko a gurin sallan nan kawai ita kaɗai ma ta ishi mutum ai.
Ta ma ishe mutum. A ce raka'a biyu daidai da 70.
Eh, daidai da raka'a 70 ɗin wanda bai da aure ne. Kin gani wannan ai ba ƙaramar garaɓasa ba ce.
Ba ƙaramin garaɓasa ba ce.
To wannan dai kaɗan kenan daga cikin faɗakarwa akan ruwaya ɗaya ce dai muka karanto ba yawa. To abu na gaba da za mu yi magana da shi, magana akan shi shine ƙarfafa koyar da karantar da sallah a ko'ina. Shine kamar yadda muka kawo aya ɗazun cewa ita sallah tana hani akan alfasha. Ga aya kamar haka take cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wato nan yana magana ne akan sallah kenan. In mutum ya tsaida sallarsa ya yi ta yanda ake so, to wato za ta tsiratar da shi daga aikata alfasha. Alfashan ya shafi komi da komi, kamar kamun kai duk suna cikinsa.
Komai da
Rashin ɗabi'u masu kyau, komi dai da muka sani alfasha, duk abubuwan da ba su da kyau to alfasha duk ta ƙunshe su.
sallah.
To idan mutum ya zama ya tsayar da sallarsa, yana yin ta yanda ake so a kan lokacin da ake so, tunda za mu duba, in muka duba Ƙur'ani za mu je akwai aya da take cewa fawailul lil musallin.
Musamman.
Mun gani ba ma wai masu sallar ba fa nan take magana, akan masu yin sallar take magana. Kenan
Sallan ma ai an yi mana bayani akan cewa ba fa kawai mutum ya ta sallah sallah, sai ya kiyaye abubuwan da yake.
yauwa sosai. To shi ma nan akwai idan mutum ya kiyaye sallan, ya bi sharuɗan da ake so da abubuwan da ake buƙata a cikinta, to wannan sallar ce take kamar yadda aka ce tanha anil fahsha'i wal munkar. Kar ka zauna ka barbaɗa sallah ka burbur ka tafi ka ce kana jiran tanha anil fahsha'i wal munkar, to Ba haka nan ake samun ta a hannu ba.
Ai wani munkar. Malama, afuwan, yau dai lokacin mu yana ta yi mana halin nasa. Gashi dai bayanai masu amfani da gamsarwa ga kuma amfani ga mu al'umma ga baki ɗaya. Lokaci ya mana halin su. Malama, za a yi sallama da masu kallon mu. In Allah ya kai mu shiri na gaba, za a ci gaba mana daga inda muka tsaya insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na Zuciyan Al'umma, mace a cikin al'umma, mace mai hadafi a musulunci, inda malama ta kai mana bayani akan na 10, inda yake magana akan ƙarfafawa da koyarwa a sallah. Da fatan cewa mun amfana da wannan karatu na malama, ya zamanto cewa mun kiyaye, musamman mu matasa da ya kamata cewa mu ne ginshiƙin al'umma. A madadin ni da na gabatar, Maryam Mustapha, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake ce muku ma'assana.